Bambanci wanda ke tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya akan abin da ya shafi waƙa ko kuma fim. Ba komai ba ne face yare da kuma irin salon kiɗa da ake bi ake hawa kai ake gudanar da waƙa. Idan muka duba za mu ga waƙoƙin kudu waƙoƙi ne waɗanda suke international. Zai wahala ku ga Bahaushe ya yi waƙa ta tafi international, ƙasashen waje suna ji ko kuma ƙetaren iyakar Najeriya suna ji, da ma waɗanda ba Hausawa ba. Ita dai waƙar Bahaushe ta iya malam Bahaushe ce kawai, ba ta da alaƙa da sauran wasu yarurrukan saboda ba international ba ce. Shi yasa har yanzu ba mu samu mun kai 'yan kudu iya waƙa ba ko kuma mu ce karɓuwar waƙa ba. Idan mun ce international, mu sake fassarawa da Hausa, shine irin waƙoƙin da suke zuwa daga ƙasa zuwa ƙasa, ƙasashe zuwa ƙasashe. Dalili guda biyu da ya sa waƙoƙi suke tafiya international shine, na farko, yaren da suke amfani da shi, wato pidgin ko mu ce broken, ya kasance yare ne wanda yake international, ana amfani da shi a sauran ƙasashen duniya baki ɗaya za mu ce, ko kuma yawancin ƙasashen Afirka ana amfani da shi, wato pidgin kenan. Saɓanin Hausa, ba gaba ɗaya arewacin, ba gaba ɗaya kudancin Afirka ake amfani da shi ba, iya inda ake jin Hausa da shi kaɗai ake amfani da yaren Hausa. To, za mu iya cewa wannan ba komai ne isa ba, saboda ba ma saka irin wannan yaren ne da kuma kiɗa. Kun san kowace irin waƙa ko da kuma kowane irin yare akwai irin kiɗan da suke yi wajen gudanar da waƙa. To shi dai kiɗan Hausa ba mu da irinsa da yawa a duniyar waƙa. Iya malam Bahaushe kaɗai yake amfani da shi. Amma idan muka duba kiɗa wato Afrobeat irin wanda kudu suke amfani da shi, za mu ga cewa a America ana amfani da shi, a Ingila ana amfani da shi. Haka idan muka dawo Afirka, irin su Morocco, su Gambia, su ita kanta Najeriya, duka ana amfani da irin kiɗan. Amma kiɗa irin na waƙar Hausa a iya Najeriya ake amfani da shi, sai kuma inda suke yaren Hausa wanda ba su da yawa a duniya. Muna fatan kuna jin daɗin kasancewa da shirye-shiryenmu. Kada a manta da danna mana subscribe da yin comment domin bayyana ra'ayoyinku akan aikinmu. Shin kuna jin daɗin inda muke gudanar da aikinmu ko kuma kuna buƙatar ɗan wani gyara daga ciki? Muna jira domin mu ji daga gare ku.